Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, ya kuma gafarta wa mahaifan malam, ya datar da mu da samun ni'imar aljanna madaukakiya. Amin ya hayya. Wannan ya iya addu'a. Ina ga inda buɗe wata tsangayar koyan addu'a, ai za a tura mutane su koya. Tambaya ta ga malam, don Allah a cikin addu'o'in azkar na safiya da marece wanda suka zo a cikin Hisnul Muslim, waɗanne ne waɗanda ba su inganta ba, koko dukkaninsu sun inganta? Allah ya sa ka wanye da duniya lafiya. Inni uhibbuka fillah, Shitu yan Doma. To ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani la. Na biyu, littafin Hisnul Muslim muhimmin littafi ne a ɓangaren addu'a. Wanda ya wallafa sunansa Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alaihi. Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani asali mutumin ƙasar Saudi Arabia ne. A babi na azkaru saba wal masa, cikin abin da nake nutsuwa da shi, babu wani hadisi kai tsaye da bai inganta ba, sai dai kawai akan samu sabanin fahimta na malaman hadisi. Misali, yanzu akwai addu'a ɗaya cikin azkar wanda ya ka hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, min babil misal. In ka duba ta haƙiƙi na Ahmad Shakir rahmatullahi alaihi, za ka ga da akan ingancin hadisin hasan ne. To kana iya samun wani kuma ya ce isnadinsa akwai ayat tambaya, amma babu kokonto littafi ne da an yi ta hakikinsa, kuma abin da ke cikinsa ingantattu ne. Akan wannan fahimta nake, kuma na taɓa karantar da shi in an bi darussa na baya kamar shekara 13 da suka wuce. Mun karantar da shi daga farko har ƙarshe, da ana rera karatun mutane suna biyawa ana fassarawa. So ina tafiya akan ingancin hadisan da ke cikin Hisnul Muslim, musamman babin da ka faɗa. In banda wannan guda ɗaya da na san malamai sun ƙara juna ilimi, sauran abubuwa ina tafiya akan ingancinsu ne. Kuma wannan ɗin ma na fi nutsuwa da ingancinsa saboda ta hakikin Sheikh Abdulkadir Arnaut da ya yi magana mai tsawo kuma ta ilimi da ke tabbatar da cewa hadisi ne ingantacce, musamman ta hakikin Sheikh Arnaut ya tabbatar da ingancin wannan. To da haka ina tafiya akan ingancin hadisai insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Na biyu ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan iyaye, amin. Malam, mutum ne ya yi ganganci ya kashe mahaifina, kuma na san mutumin. Shin ya halatta malam na rama, ni ma na kashe shi? Idan ka duba littafin Al-Mulakhasul Fiqhi, mujalladi na 2, namba na 443, abin da ya tabbata a sunna shi ne a musulunci mutum baya ɗaukan doka a hannunsa. Hukuma kaɗai ke da ikon zartar da hukuncin kisa ko wani hukunci mai kama da wannan. Don haka ko da abin da ka tabbatar da ya kashe mahaifinka daidai ne, kana da yaƙini, to a shari'a ba ka ɗaukan doka kai a hannunka ka kashe shi. Ko da ku abin da ya haka ne hukuncin ba a yi. Zartar da hukunci a musulunci hukuma ne kaɗai ke da ikon yi. In ba constituted authority ba, to baya halatta wani mutum ya ɗauki doka a hannunsa ya zartar da hukunci. Wannan yasa Annabi Musa alaihi salam, in ka duba kissarsa a Qur'ani, zaka fahimci haka. Lokacin da ya ɗauki hukunci a hannunsa, yana cikin ababen da malaman Qur'ani suka ce yayi regretting. Misali, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waj'alani min al-mursalin. In ka duba cikin suratul Shu'ara aya ta 19, 20, 21, wadanda su na karanta a yanzu, Annabi Musa alaihi salam, in ka duba lafazin maganarsa, kamar akwai abin da yake da na sani na hukunci da ya da kansa. So abin da wannan ke bayyanawa shine hukuma ne ke da ikon zartar da hukunci, musamman na capital punishment. In ba hukuma ta yi ba, to baya halatta mutum ya yi hukunci da kansa, ko da ku an zalunce shi, sai dai ya yi haƙuri, Allah ta'ala zai bi masa kadunsa insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.